Ainihin wato kayansu. Shi ya sanya a wata ayar Allah mai girma ɗaukaka yake cewa bal da ba Allahu alaiha, sai ce me? Bi kufuri. Mun fahimta. Ka gani, wannan ayar sai ta fassara wacce. Me yasa aka rufe zuciyar kafirai? Haske na basira da imani baya shiga cikinta. Hakan ya same su ne bi kufuri, saboda kafircinsu. Laifukan da suke aikatawa, suke ta aikata, suke ta aikata, shi sanya imani ya ki shiga cikin zukatansu. To wannan shine dalilin da yasa kafiri ba zai taɓa yin imani ba. An kulle zuciya ne, kullum yana cikin zunubi da laifi da ɓarna. To sai illa ta biyu, sai ku duba littafin nan. Sai ce wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Sannan as-sam'i, jinsu, kunne, wannan kunnan da Allah ya yi wa bayi, to Allah ya yi shi ne domin ya zama wasila ta ka saurari imani, ka saurari musulunci, ka saurari alkhairi, ya shige ka, ya yi tasiri a zuciyarka, ya amfanar da gaɓoɓin jikinka. Shine hikimarsa. To amma su kafirai sai aka sanya algishawa, rufi, sai aka saka shi a cikin kunnuwan nasu. Sai aka duk lokacin da aka zo ake maganganu na imani, kunnen nasu baya ji. Ko kaɗan ba zai ji ba. Shi ya sanya ma wani gurin Allah ta ke cewa tarahu yanzuruna ilayka wa hum min la yubsirun. To kun ga wannan rashin ji na kalmomin imani yana daga cikin dalilin da yasa zuciyarsu ba ta amfani. Kuma ko yanzu ka kula sosai, za ka ga duk wuraren da ake shaidana da maganganu na banza, masu yawan zama a gurin, to za ka ga sun fi sha'awar irin wannan. Da za ka ɗauko su ka kai su wani guri da ake faɗan alkhairi, sai su ji sun takura, sun damu, su Allah Allah suke sabar gurin. Allah ya kiyashe mu. To illa ta biyu kuma Allah ce wa ala absarihim. Hakan nan ido, kamar yadda aka yi kunne, ana so ne ka yi amfani da shi ya taimake ka, ya kai ma saƙo cikin zuciyarka don ta haskaka, gaɓoɓinka su amfana. Haka shi ma ido an maka shi ne domin me? So ake ka kalli ayoyin Allah da shi. Wannan kallon ya tafi saƙon cikin zuciyarka cewa kai, hikimar Allah ta isa, shi yayi kaza, kalli kaza ma, shi ne ma yayi kaza, ci iri abu iri kaza. Duka ga waɗannan ayoyin na Allah, sai zuciyarka wannan ya mata tasiri. In ya mata tasiri, to sai wannan ya zama ya amfani zuciyar kuma ya amfani sauran gaɓoɓin jikinka. To amma sun kafirai nasu idan baya ganin gaskiya, an sa masa gishawa, a gani, an rufe shi. Saboda haka sai suka zamanto kenan wa ala asma'i wa ala absarihim gida fala yubsiruna al-huda, ba sa taba ganin shiriya, a gani, wala yasma'un, ko ba za su taba jinta ba, wala yafqahun, ba ma za su fahimta ba ko an faɗa musu, wala yaqilun, ba za su taɓa hankaltuwa da abin da suka ji ba. To wayannan suna daga cikin musibinsu. Li'anna asma'ihim wa absarihim ka'annaha mughattatun, domin kai ka ce a kunnen kafiri da idanunsu kaman wani murfi aka saka, aka toshe, aka rufe shi. Wannan sai ya hana su ji, ya hana su ainihin wato gani abin da zai amfane su a cikin imaninsu. Allah kiyashe mu. To a ƙarshe sai Allah mai girma da ɗaukaka ya yi musu hukunci baki ɗaya. Sai Allah ce walakum azabun azim. Mun ga ayar ko? Ƙarshen ayar ko? Ya ce walahum azabun azim, ai walahum fil akhirati. Masu waɗannan sifofi ɗin idan lahira ta tsaya suna da azabun shadidun, Azaba mai tsanani, la yanqadi, azabar ba za ta taɓa yankewa ba. Kamar yadda wani guri ke cewa fazuqu falan nazidakum me, haka za a ce wa ɗan wuta fazuqu, a gani ku ɗanɗani azaba, falan nazidakum illa azaba, ba abin da za mu ƙara muku sai dai wata azaba. Kamar a wani gurin kuma Allah ya kullama najidat juluduhum baddalnahum juludan ghaira liyazuqul azab. Yan wuta duk lokacin da aka yi musu azaba, aka yi musu azaba, sai fatar gaba ɗaya ta jikinsu ta ɗaye, suka salibe kamar wanda aka yarba mai tafasasshen mai, fata duk ta ɗaye. Sai Allah ce baddalnahum juludan ghaira, Allah ce sai mu canja mai wata sabuwar fata. Saboda me? Allah ce liyazuqul azab, domin su ɗanɗana azaba. To yan uwa, wannan shine makomar kafiri da irin matsayinsa. Dan Allah, mai wannan sifa yayi kama da waɗancan da muka fi sifofinsu mu'minai? Eh, sifa ta sa zama iri ɗaya? To yanzu a ce mana yanzu irinsu ɗaya? Ba za su zama ɗaya ba, saboda wannan littafin na ubangijin duniya ne da lahira, ubangijin sammai da ƙasa, ubangijin awwaluna wal akhirin. Shine badi'u, shine khaliqu, shine mudabbir. Saboda haka shi yayi kayansa, amma ga yanda ya kasa bayansa, ya ce waɗannan ga sai ga yanda suke. Kuma hatta ma illar da ta sa za a yi musu azaba kuma suka zama kafiran, duk sai da ya yi bayanin ta. Yanzu da kafiri yana ji ko yana gani, ya kamata ya kafirci? Ba bai kamata ba. Ko ba haka ba? Bai kamace shi ya kafirci ba, saboda dukkanin dalilai da ya kamata ya imani ya ba Allah, Allah ya bayyana su a duniya. Ba abin da Allah ya ɓoye. Duk hujjoji da dalilan da ya kamata mutum ya ji cewa akwai Allah kuma shi kaɗai ya cancanta abota mai, Allah ya yanke mana wannan hanzar. To amma sai suka ƙi. Wasu kuma suka zo suka ce sun yadda, mu kenan musulmi masu imani, muka ce mu mun yadda, mun miƙa wuya, sai a ce daidai muke da su. Aba malam, afa man yu'minu kamar la yu'min, ba zai yi ba. Afa man ya'lamu kamar la ya'lam, zai yi? Ba ya yi wa. Afa man kana mu'minan kaman kana fasika, la yastawu. To wannan fikira ce mummuna da yanzu gaskiya tura suna kashe kuɗi mai yawa a kanta. Yawa, domin su yi nasara. Ina ba ta amfani kuma a ƙasashe irin namu, saboda haka ya kamata dukkaninmu mu yi taka tsantsan. Yawa, malamai na jami'a akan ɗebi wasu ɗaliban ilimi, limaman juma'a, masu tafsirori, masu azuzzuka, har ma akan shirya tarurruka daban-daban. A zo ana wayar da kai cewa mutane su sassauta. Ina fata an fahimta. To sai mutum ya yi taka tsantsan, ya san yadda zai kuɓutar da kansa daga wannan tarko da turawa suka shirya mana a matsayin na masu imani. Allah ya ba mu dace. To wayannan su ne abin da malamai ya fassara cewa lahum azaban azim, suna da azaba mai girma a lahira. La yanqatu bi sababi kufrihim wa ijrami wa takzibihim bi ayati. Abin da yasa za a yi musu wannan azaba mai girma a lahira shine kafircinsu, sannan kuma da mujrimancinsu, sannan kuma da ƙaryatawarsu da ayoyin Allah. Kuma dukkanin waɗannan abubuwan sun tabbata zuwa ga jama'ar kafirai. Allah shi kare. To wannan su ne sunfi na biyu, ‘yan uwa, kuma ga lokacin namu ya taho shi ma. Mun sani ba za mu iya shiga sunfi na uku da wahala, saboda lokacin ba zai isa ba. Za mu shiga sunfi na uku, su ne sunfin kafirai. Wai munafukai ko? Sunfi na uku su ne kafirai. To za mu shiga Allah yadda cikin tattaunawa su sati mai zuwa. Saboda haka a nan kun ga nau'in kafircin da aka yi mana bayaninsa shine na ƙaryata ayoyin Allah, musamman Alƙur'ani, ko ba haka ba, da kuma risala ta manzan Allah. Rashin yadda ce annabi Muhammadu manzan Allah ne, shi ma nan kafirci. Yawwa, Wanda aka nuna masa cewa manzo Allah ba annabi ba ne ya yadda, to shi ma ya kori kansa daga cikin da'ira ta imani. To kafirci yana nan iri daban-daban da an bayyana shi a cikin littattafai na malamai da nau'ikansa. Insha Allah nan zan dakata saboda wancan makon mun ce za mu ringa ɗan barin mintuna saboda masu tambaya insha Allah. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya fahimtar da mu abin da muka karanta. Ina ga mun bar minti